Yayin da ƙasar Kenya ta samu ƙarin adadin mutane da suka samu cikakkiyar allurar rigakafin coronavirus, inda ya ƙaru da kashi 19 cikin 100. Rigakafin ta yi wuyar kaiwa ga wasu mutane kamar makiyaya. A don haka hukumomin Kenya sun ɓullo da tukwici na ba makiyayan magunguna ga dabbobinsu na larurorin yau da kullum domin ƙarfafa gwiwarsu su riƙa karɓan allurar rigakafin. Ga fassarar rahoton Brenda Mulinya Isiolo a Kenya.
Achom Ikeno makiyayi ne a Isiolo, Kenya, kamar dubban mutane a cikin wannan al'umma, bai yadda cewa cutar COVID-19 barazana ba ce, ko yana buƙatar ya karɓi allurar rigakafi.
Kwa maana sisi hatujui hiyo dawa ni mgonjwa gani hiyo.
Ba mu san komai ba kan wannan cuta ko maganinta, kawai abin da muka sani shine cewa tana kama mutane masu ƙiba da cikakkiyar lafiya. Cuta ce ta masu kuɗi, amma ba mu ba, ba mu yadda da ita ba, kuma ba za mu karɓi allurar rigakafi ba. Jami'an lafiya sun ce kashi 7 cikin 100 na mutanen Isiolo ne kawai suka karɓi rigakafin a farkon shekarar 2022, sannan adadin bai da yawa a wasu al'ummomi da yawa. Shugabannin yankin da ma'aikatan lafiya sun danganta ƙin zuwa karɓar allurar rigakafin da rashin fahimta da abubuwan addini da al'adu da kuma jahilci.
People were informed that if you take the vaccine, you
An sanar da mutane cewa idan ka karɓi allurar rigakafin za ka mutu bayan shekara 2, kuma ana yin allurar ne domin rage yawan al'ummar mutane baƙar fata. Allurar rigakafin tana nan don kada mutane su daɗe a raye. Wasu daga cikin waɗannan abubuwan sun sa mutane na tsoron karɓar allurar rigakafin. Kenya na shirin yi wa kashi 60 cikin 100 na al'ummarta miliyan 55 rigakafin nan da zuwa ƙarshen 2022. Hukumomi sun ce kimanin mutane miliyan 11 ne aka yi wa allurar rigakafin a ƙarshen 2021, yayin da ƙasar ke samun ci gaba. Shugaban kwamitin yaƙi da cutar COVID-19 ya ce allurar rigakafin za ta lalace saboda mutane da yawa har yanzu na ƙin zuwa su karɓi allurar.
The main cause of wastage is lack of people showing up to take the vaccine.
Babban abin da ke jawo lalacewar shine rashin zuwan mutane su karɓi rigakafin.
So the only solution to reduce wastage is strong social mobilization.
Don haka mafita ɗaya tilo ta rage jawo lalacewar ita ce haɗa kai da jama'a. A ƙananan hukumomin Isiolo da Marsabit da kuma Moyale, jami'ai sun baiwa mutane a yankunan makiyaya allurar rigakafin COVID-19 da magunguna da kuma allurar rigakafin dabbobinsu.
It is working very well. And they are not resisting on their livestock.
Yana aiki sosai, kuma kun san cewa suna dagewa akan dabbobinsu.
Why do you value your livestock more than your own life?
Muna gaya musu cewa me yasa kuke fifita dabbobinku fiye da rayuwarku?
Let the livestock get their treatment, then you
A bar dabbobi su ma su samu nasu maganin, sannan ku ma ku yi.
we follow them where they are. You know, our people here are
Muna bin su inda suke. Mutanen mu a nan makiyaya ne, don haka suna tafiya da dabbobinsu.
livestock.
Amma yanzu shirin an dakatar da shi saboda ƙarancin allurar rigakafin dabbobi da magungunansu. Sashen kula da dabbobi na ƙaramar hukumar Isiolo ya ce zai ci gaba da shirin.